Me yasa Hajiya Nafisa take wulaƙanta Umar Hashim?
To, ana ce Malam Umar Hashim, bismillah, ina so zaka amsa wa masu sauraro ta masu kallo tambaya. Ta yana tambaya taki ta kusa ma'ana, amma gashi dai. Bismillah.
A shi kan shi fim ɗin an gina shi ne akan rayuwa ta ɗan adam. Menene rayuwa ta ɗan adam? Wani ɓangare ne cikin rayuwar wasu mutane da suke yi a doron duniya. Abin da yasa take wulaƙanta shi a fim ɗin, halinta ne wulaƙanta mutane, domin mai babanta yana da kuɗi, a Alhaji Matawalle yana da kuɗi, an mallaka mata kamfani. Saboda haka ta ɗauki girman kai ta ɗora ma kanta cewa duk wanda ya zo sai ya bata girma, sai ya gaishe ta, sai ya durƙusa mata, sai ya risina mata. Shi kuma Umar Hashim da aka ɗauko shi aiki, aka ɗauko shi a wannan ma'aikata, ba a ɗauko shi don ya durƙusa ma wata ba, ko don ya risina ma wata, ko don ya gaishe da wata, ko don ya ma wata bauta ba. Aikinsa kawai yake yi. Wannan dalilin ne yasa suka fara takun saƙa da shi, take wulaƙanta shi, shi kuma yake nuna mata cewa babu. Abin da ya sa muka yi haka shine domin masu irin wannan halin nata su gano cewa halin da take yi ba mai kyau ba ne ba. Dan Allah ya baka wata ni'ima, ko ya baka kuɗi, ko ya baka dukiya, ba shine dalilin da zai sa ka ringa wulaƙanta mutane ba. Wannan shine dalilin da yasa take wulaƙanta Umar Hashim, ba wani abu ba. Na gode.
Amma ya nuna mana cewa ba babanta ba ne ba. Shi ne dama mu ko dalilin daman da muka ce wannan me yasa ke yin iza a ciki.
Wannan ba tambaya kika yi ba, tambaya za a yi. Wanda ya tambaya za mu ba shi amsa. Yawa.
Lokacin da Hajiya Nafisa ta watsa wa Umar Hashim sauran ruwan wankanta, sauran ruwan wankan nata ne ko kuwa ruwa ne mai kyau?
A magana gaskiya, a ruwa ne mai kyau aka watsa ma Umar Hashim, amma a fim ɗin muka mai shi ruwan wanka, tunda ai ba za a ɗabi ruwan wanka ba a zuba ma mutum. Ko da wasa ne, ba za a ɗibi a ruwan wanka ba a watsa ma mutum. Saboda mun yi haka ne domin mutane su gano cewa abin da aka yi a wurin shine an watsa ma Umar Hashim ruwan wanka, amma magana gaskiya ba ruwan wankan ba ne ba. Na gode.
Yan kallo suna tambaya Umar na gidan Alhaji Matawalle, mun jira, mun jira, an nuna mana wa za a nuna shi ko ba a nuna shi ba, shin yaushe za a bayyana shi?
An ce wannan tambayar ba ta da hurumi. Abin da ka gani shi za ka tambaya, abin da mutum ya kalla shi zai tambaya. Ni ma idan kun yi mu tambayar abin da bai zo ba nan gaba ban sani ba, tunda ba ni nake rubutawa ba. Wanda ke rubuta labarin nan daban, ni producer nake kawai in yi acting a ciki, amma ban san me ake rubuta. Saboda haka ba zan iya baka wannan amsa ba tunda ba yi ba. Amma abin da aka yi shi muke so a ringa tambaya akan sa, abubuwan da suka wuce. An yi episode ya kai 84 yanzu, amma ku kasa yin tambaya akan abin da ya wuce sai abin da bai zo ba. To ni ma ban san abin da zai zo nan gaba ba. Magana gaskiya, idan za a yi tambaya, a yi tambaya akan abin da aka gani wanda ya wuce.
Tambaya ta a nan ita ce.
Hello, da Allah ku matsa. Kun ji dai daga farko dai na ce da Allah ana tambaya mai ma'ana. To da Allah shi yana roƙon haka don zai ji da. To, tambaya ta wannan bawan Allah mai zai riga, saboda ma'aikan an je gurin yana yankewa. Ya ce shi dai yana miƙa tambayarsa ne, wai da Allah.
Bara a zo, za a zo.
Abokina, abokina, dan Allah ka matsa daga gurin, dan Annabi Muhammadu. Eh. Ya ce wai shi tambayar shi ba komai ba ne ba, da Allah lokacin da aka watsa ma ruwan wankan nan, wai da Allah ya kaji a ranka? Eh.
Babu abin da na ji, saboda acting ne kuma fim muke yi, so muke kuma mu nuna ma mutane cewa ga wani abu zai faru ko kuma wani abu ya faru a wurin. Don a lokacin ma ita Hajiya Nafisan da ƙyar ta watsa ruwan, saboda tana ganin kamar ta watsa min ruwa a matsayina na yayanta ba ta kyauta ba da sauransu, sai da ne mata tsawa ma sannan ta watsa min ruwan. So saboda haka ni ban ji wani abu ba, saboda aiki muke yi kuma sana'a muke yi, kuma muna so mu nuna abin kamar da gaske ne. Babu abin da na ji, magana gaskiya.
To ka dai ji, ga wani tambaya daga nan baya da kake cewa ranka ya daɗe.
A tambayi Umar Hashim, wai Hajiya Nafisa lokacin da ta mare shi ne.
Lokacin da gaskiya da kuma amana, lokacin da ta mare shi ya yake a cikin ransa?
To, musamman kar dai. Wannan tambaya dai iri ɗaya ne da kusan zan ce. Aka ce wai lokacin da Hajiya Nafisa ta mare ka, kai mai gaskiya ne a cikin wannan fim. Wai da Allah ya kaji a ranka. Eh. To Hajiya Nafisa ta mare shi a ina, a na nawa? Koron, invalid. Invalid.
Ba ta mari ba.
Invalid, invalid. Ba a mari ba Suleiman. Okay.
Ga wata can.
Ce ce. Halo, halo. Ina jin ki.
Menene?
Halo, halo. Gashi. Tambayi.
Assalamu alaikum. Gaskiyar da kake da ita a fim ɗin nan a gaske ma haka ne.
Halo, okay. To mutan. Halo, halo. Okay.
A wani tambayar da kika yi mun, ba zan iya ce miki ni mai gaskiya ne ba ko ni mara gaskiya ne. Amma da za ki mu'amala da ni, maybe kila ko ta harkar business ko ta harkar rayuwa, maybe kila ki gano cewa a Umar Hashim yana da gaskiya ko ba shi da gaskiya. Idan na ce miki ina da gaskiya, na yi kaina yanzu. Idan kuma na ce miki ba ni da gaskiya ko kuma ina ɗan nuku-nuku, to ban yi ba kaina adalci ba, saboda na san ni wane ne. Saboda haka da dai za mu mu'amala da ke, to da shine zaki gano cewa Umar Hashim kila yana da gaskiya ko kuma ba shi da gaskiya. Wannan shine amsa.
Dama yayyankewa za a yi kawai. Eh mana, ya yi editing ma, ya yi editing.
Tambaya za ta koma maza. Eh, ɓangaren maza zan dawo da Allah. Halo, kun shiga cikin. Halo, da Allah nan gurin su matsa wajen DJ nan, kun tare mun mic. Wallahi kun tare mun, ni ba buƙatar tsaya. In na zo ma ina jin daɗin tsayawa ku kenan. Nan kun shiga cikin mata, bari zo gurin mu gaskiya, zan zagaya ɓangaren maza domin su ma mu amsa musu tambayoyinsu, su ma ai masoya ne. To, da Allah ai tambaya mai ma'ana.
Ina so in tambayi Umar Hashim ne, lokacin da Karima ta yadda za ta aure shi, da ya ji mai girma Matawalle ya bashi auren Hajiya Nafisa, me ya ji a ransa a wannan lokacin?
Sai ka ce a cikin shirin. Ta, ba komai. Hello.
A babu abin da na ji, sai dai kila a lokacin inda da ita Karima za a yi auren, tunda bai auren ba, da za a yi auren kila da sai da ya haɗa guda biyu, da Hajiya Nafisan da Karima. To amma tunda ba a yi auren ba, ba auri na Hajiya Nafisan ba, ita ma Kariman ba aure ta ba, kin ga an yi biyu babu kenan, ba wacce aka aura. To saboda haka kila da akwai auren a ciki, kila tunda yana a shi Umar Hashim yana ganin girman Alhaji Matawalle, idan ya gaya masa magana ba zai iya tsallakewa ba, to da sai ya auri mata guda biyu.
Tambayar da zan mai personally, gaskiya fito takarar majalisa. Hello? Gaskiya fito takarar majalisa.
To wannan tambaya da ya ce Umar Hashim, wai an ce da Allah da gaske ne wai ka fito takarar dan majalisa?
Eh, na fito.
To kaji tambayar ka a taƙaice, alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya taka. Ka ji tambaya mai ma'ana wanda aka yi yake tambaya bai zakin yake duk da ba na shirin ba ne. Hakan ma yayi. Za mu taƙaita tambayar nan da Allah saboda bakon mu yana kan hanya, saboda yanayin gajiya. Tambaya na ƙarshe za mu amsa yanzu. Eh, tambayar ƙarshe bayan da zan ba magana nan, da Allah ku amsa, ku faɗa min. Eh, faɗi. Halo. Faɗi ina ji. To ka faɗi. Halo. Eh. Ka tsaya da Allah. Eh.
Ka yi mana. Yanzu me za ka tambaya?
Me yasa halin su yake zuwa ɗaya da wata?
Zo.
Hakuna.
Bismillah, alhamdulillah, ni dai tun da aka fara tambayar nan.
Zo ga wani can.
Wannan tambaya ce da na ɗan ji ta mai ɗan ma'ana.
Ga wani can.
A ya ce shi dai da Allah tambayar shi ba komai ba ne ba, shi irin maganganun da suke ji Hajiya Nafisa take gaya ma Umar Hashim a cikin wannan fim ɗin.
Ga wannan.
Su 'yan kallo abin yana ƙona musu ne, suna jin haushi. Abin yana ɓata musu rai. Dan Allah wasu ma suna jin haushi. Au shi ma Umar Hashim yana da suke ji kuwa.
Zo ga wata.
A ai ba magana haushi an saboda fim ne, acting ne, ba gaske ba ne ba. Abin da yasa kuma an muke ba ta wannan kausasan kalamai saboda mu nuna ma mutane cewa masu irin wannan halin nan ba mai kyau ba ne ba.
A gaske me?
Amma babu wani magana jin haushi dan ta faɗa, ba wani abu, fim ne, saboda haka ba wani abu ba ne ba.
To kun ji shi kenan. Da Allah da Annabi, yanzu Umar Hashim da ya ce gaskiya zai je ya sha ruwa. Umar Hashim zai je ya dawo. Yawwa.